Lokacin da ake gudanar da mu'amala tsakanin mutane, akan samu wasu mutanen kan fake da ƙarya wajen yin mu'amalar, yayin da sukan gilla wa ɗan uwansu ƙarya, duk da cewa a addinin Musulunci ƙarya haramun ce. Wasu kuma kan fake da cewar ba yanda za su yi ne domin ƙaryar ta zame musu jiki, kuma ko da rantsuwa suka yi, su a ganin su ko a fahimtar su daidai suka yi. Wasu kuma hatta iyayensu sukan yi musu ƙarya, wasu abokanansu, wasu iyayen gidansu. Domin jin yaya ƙarya take a cikin al'umma kuma shin me yake janyo ta, mun zagaya cikin al'umma kamar yadda za ku gani.
Eh, ƙarya abu ne mara kyau kuma abu ne mara daɗi, musamman in aka yi maka ko kai ma in abun ya fito in na ƙarya ne zaka ji ba daɗi a ranka.
Shin ko ka taɓa yin ƙarya?
A to eh, ko ta kuskure ce na taɓa yi mana, zan ce ban taɓa yin ƙarya ba ne a rayuwa tunda ana tare.
Ya aka yi ka yi wannan ƙaryar?
Eh, makubuta wata ƙaryar za ka iya yin ta, dole akwai wanda kai wa laifi ko kuma kana so ne ka yi kuskuren abun da ka yi mantuwa ko kuma kana buƙatar wannan abun ka same shi, ka iya yin ƙarya a kansa.
Ita dai ƙarya haramun ce Allah ya faɗa, amma yawanci mutanen da kake gaya ma idan suka gane kai maƙaryaci ne, za a ɗauke ka mutumin banza.
Ko shin kai ka taɓa yin ƙarya?
Eh to, shi ɗan adam ba za a ce ya taɓa yin ƙarya ba, ni ma gaskiya wani lokacin ina yin ta, ko ba haka ba?
Wace iri aka taɓa yi kai?
Ai ita ƙarya, ko ba haka ba, ita zuwa ne dai haka, idan wani zancen ya zo haka za ka iya faɗin wata magana haka dai yadda dai ba daidai kuma ka san ƙarya ce dai ka faɗa.
Eh, akwai dalili, saboda wani zai yi abu ne saboda yana neman mafita. Ka ga in yayi ƙaryar nan za ta iya fitar da shi, ko ba haka ba? To in ya ga zai fita, kaga sai ya nemi ƙaryar da zai yi. Yawwa, saboda haka yake da kyau wani lokacin za ka iya ƙarya kuma ka san ba gaskiya ba ka faɗa, ko ba haka ba?
Shin kai ka taɓa yin ƙarya?
Eh, na taɓa yi, ai ba wanda baya ƙarya, gaskiya ni ma na taɓa yin ƙarya.
Me dalilin da yasa ka yi wannan ƙaryar?
Eh, mafita nake nema, akwai abin da na wanda nake ga in ba ƙaryar ne ba ban samu mafita ba.
Sharif Nasir Kamis Sifikin, malamin addinin Musulunci ne a jihar Kano, ya bayyana mana matsayin ƙarya a mahangar addini.
Mutane sun ɗauki ƙarya kamar abu ne na wasa, ba su ɗauke ta daga cikin manya-manyan zunubai ba. To Annabi alaihi salatu wassalam abin da yake kyau nuna mana cewa ita ƙarya tana daga cikin manya-manyan zunubai. Don haka Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Zariyat aya ta 15 yake cewa tullahar rasul, Allah ya la'anci wato maƙaryata. Wannan aya ta kusan 10 zuwa har 15, Allah ne yake jan kunne ga dukkan mutanen duniya su kiyaye ƙarya.
Haka kuma ya bayyana mana cewar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tanadi wutar wailin domin ya sanya waɗanda suke yin ƙarya a cikinta a gobe alƙiyama.
Ita wannan ƙarya wailin ta tabbata a ranar alƙiyama ga masu yin ƙarya. Ita wannan wailin an tambayi manzo Allah ya ce wato ita kanta jahannama, wanda ku duba yadda ake faɗar irin tsananinta, tana neman tsari ga azabar wailin so 70,000 a wuni.
Mai rahoto Nura Ahmad Hassan,